عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa, wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makon da ya gabata mun ba da tarihin Al'imam Bukhari da Al'imam Muslim, biyu daga cikin mutum shida waɗanda suka rawaito manyan littattafan da ake amfani da su a addinin Musulunci. Yau kuwa muka ce za mu ɗora a kan ragowar wanda suka haɗa da Malam Abu Dauda da At-Tirmizi da Annasa'i da Ibnu Majah. Mun sha ji ana cewa rawahu Abu Dauda ko an karɓo daga Abu Dauda. Sunan Abu Dauda Suleiman ibn al-Ash'as as-Sijistani. An haife shi a shekara ta 202 bayan hijira, yana cikin manyan malaman hadisi na duniya, waɗanda Allah ya albarkaci rayuwarsu da ilimi da ƙwazo. Abu Dauda ya yi karatu a wajen manyan mashahuran malaman zamaninsa, musamman malaman hadisi. Ya je ƙasar Iraki, ya je ƙasar Sham da Misra da Kurasan. Ya ruwaito daga manyan malamanta kamar Al'imam Bukhari da Al'imam Muslim, da Imam Ahmad, da Ibn Abi Shaiba da Malam Qutaybatu bin Sa'ad. Malam Alhakim ya ce Abu Dauda shugaba ne a ilimin hadisi a zamaninsa, babu jayayya. Ya wallafa wannan littafi nasa mai suna Sunanu Abi Daud, wanda ya ƙunshi hadisi 5274 a ruwayar Malam Lu'lu'i. Yana ƙunshe da littafi 35, wato Kitabu Sala, Kitabu Tahara, Kitabul Adab, har ya zuwa irin wannan 35. Ya ce addini yana kewayawa akan hadisai guda huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fahimce su ya fahimci addininsa da kyau. Na ɗaya, hadisin da ke cewa innamal a'malu bin niyyat, wato ayyuka duka ana yin su ne da niyya, ko mai kyau ko mara kyau. Sannan na biyu, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba zai amfane shi ba. Sannan hadisi na uku wanda yake cewa la yakunu mu'minu mu'minan hatta yarda li akhihi ma yarda li nafsihi. Mumini ba zai cika cikakken mumini ba har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alkhairi. Sannan sai hadisin alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Hadisi na huɗu, hadisin da yake cewa halal a fili take, haram ma a fili take. Tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura masu rikitarwa da ɗaure kai, mutane da yawa ba su san su ba. Yace to waɗannan hadisi in ka lura da su da kyau, ka fahimce su da kyau, to za su yi maka jagora wajen fahimtar addini. Waɗanda suka yi zamani da Abu Dauda sun yi masa shaida da tsantseni da ƙwazo da nacin karatu da halaye masu kyau. Ga kuma gagarumin aikin da yawa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka gani suka yabo suka sa ma albarka akan wannan gagarumin aiki da ya na rubuta wannan littafi Sunanu Abi Daud. Ya rasu a ranar 16 ga watan Shawwal shekara ta 275, yana da shekara 73, yau tsakaninmu da shi shekara 1154.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Malami na biyu shine Al'imamu Tirmizi.
Ana cewa rawahu Tirmizi ko an karɓo daga al'imam Tirmizi. Malam Muhammad bin Isa shine sunan Tirmizi, Muhammad bin Isa, alkunyarsa Abu Isa. An haife shi a wannan gari na Tirmiz, duk da malamai suna karanta sunan garin ta fuska uku, wasu ce Tarmiz, wasu ce Tirmiz, wasu ce Turmuz. To amma dai al'imamu Zahabi ya ce ya fi shahara da Tirmizi. An haife shi a wannan gari na Tirmiz shekara na 209 Hijiriya, ya taso da ƙwazo da sha'awar karatu da girmama malamai. Yana cikin manyan almajiran al'imamul Bukhari da Ishaq bin Musa da Sufyan bin Waki da Malam Qutaybah bin Sa'id. Waɗannan duka manyan malaman hadisi ne, kamar yadda kuka san ba a samun ɗaukaka daga kwance. Don haka Imamu Tirmizi ya bar gida ya shiga duniyar karatu da neman sani. Ya shiga ƙasar Iraki da Kurasan da Makka da Madina. Al'imamu Zahabi ya ce bai je ƙasar Sham da Masar ba, amma ya gamu da tarin malamai masu yawa, ya yi karatu a wajensu, wanda al'imamu Zahabi ya kawo mutum 35 manya-manyan malamai daga cikin malamansa a cikin littafinsa na Siyar, juz'i na 13, daga shafi na 270 zuwa 171. Haka kuma ya yaye manyan malamai, al'imamu Zahabi ya kawo manyan malamai guda 25 wanda ya ce dukansu almajiran al'imamu Tirmizi ne. Malam Umar bin Allaki ya ce Bukhari ya rasu amma bai bar malami kamar Tirmizi ba a ƙasar Kurasan, wajen ilimi da hadda da gudun duniya da tsantseni. Ya yi kuka a ƙarshen rayuwarsa har ya makance. A Tirmizi ya wallafa wannan littafi nasa mai tarin albarka, har yana cewa wanda yake da wannan littafi a gidansa kamar akwai annabi yana magana. Kuma ya ce duk abin da na kawo a cikin wannan littafi malamai sun yi aiki da shi, sai dai wasu hadisai guda uku waɗanda ya ce ban da su. Yana ƙunshe da littafi 42, yawan hadisansa 3,982. Ya rasu a wannan gari nasu na Tirmiz shekara ta 279, yana da shekara 69, yau tsakaninmu da shi 1159.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Al'imamun Nasa'i shi ne malami na uku a cikin wannan jeri na Ashabu Sunan. An fi saninsa da Annasa'i, duk da wasu suna yin kuskure wajen karanta su ce Nisa'i, to ba sunansa Nisa'i ba, sunansa Al'imamun Nasa'i, kuma ana cewa rawahun Nasa'i. Ana yi masa alkunya da Abu Abdurrahman, sunansa Ahmad bin Sha'aib Al-Kurasani. An haife shi a ƙasar Kurasan a garin Annasa'u, shekara ta 215. Annasa'i ya fara karatu tun yana yaro, ya yi yawo zuwa garuruwa da dama, kamar ƙasar Kurasan da ƙasar Iraki da yankin Hijaz, Makka da Madina kenan, zuwa ƙasar Sham, zuwa ƙasar Masar. Sannan da ƙarshe ya zauna a Masar tsawon lokaci, daga nan ya yi hijira ya dawo Dimashq, wato Siriya kenan a yanzu, ya zauna a nan har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Malam Nasa'i ƙwararren malami ne a ilimin hadisi, wanda suka san shi suka yi zamani da shi da waɗanda suka biyo baya suka ga aikin da ya yi sun jinjina masa. Malam Nasa'i mutum ne mai tsantseni, mai taka tsantsan, kuma mai karatu, mai ilimi, mai ƙwazo. Ya wallafa littafinsa mai suna As-Sunanul Kubra, wani babban littafi ne. Saboda yawan littafin da girmansa, malamai suka nemi ya taƙaita yawansa, ya mai da shi matsakaici wanda zai tattaro tushe kuma ya haɗa da inganci. Don haka ya wallafa wannan littafi da ke hannunmu As-Sunanus Sugura, wanda ya sa suna Almujtana ko Almujtaba, wanda ɗaya daga cikin almajiransa mai suna Ibn Sunni wato ya rawaito shi. Yana ƙunshe da littafi 52 kuma yawan hadisansa 5,769. Malam Nasa'i ya rasu sakamakon rauni da wasu ‘'yan ta'adda suka yi masa a masallaci a Siriya, kuma aka ɗauke ya yi rashin lafiya ya tafi Maka, ya je ya rasu a Maka, aka binne shi nan tsakanin Safa da Marwa. Wasu malamai sun kuma ce a'a, bayan ya gama aikin hajji bai rasu a Makan ba, ya tafi ne zuwa wani gari da ake kira Ramla a ƙasar Falastin, a nan ne ya rasu a shekara ta 303, yana da shekara 88 a duniya. Yau tsakaninmu da shi shekara kusan 1126.
A yau da muke 1429.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Na ƙarshensu shine wanda aka fi sani da Ibnu Majah, an ce ita babarsa ita ce Maja ɗin, da aka ake kiransa Ibnu Majah. Sunansa Muhammad bin Yazida Al-Qazwini, ana yi masa alkunya da Abu Abdullah. Sunansa Muhammad bin Yazida, Maja ɗin sunan mahaifiyarsa ne. Ibnu Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ce, Ibnu Majah wanda ya wallafa Sunan, mutum ne wanda ya haɗa ilimi da aiki, kuma kogi ne a wajen ilimi, mai bincike, mai bin sunna a tushe da reshe. An haife shi a shekara ta 207 ko 209. Ya yi karatu a wajen manyan malamai na zamaninsa, ya wallafa littattafai da dama kamar tafsiri da tarihi da sunan. Wannan littafi nasa na sunan yana ɗauke da littattafai a cikinsa guda 29, yawan hadisansa 4,341. Malam Zahabi ya ce abin da ya ɗan tauye shi shine ya kawo hadisai da yawa waɗanda ba su inganta ba, kusan hadisi 1000. Da haka wasu malamai suke sanya Muwaɗɗa cikin na shida a bakacinsa, amma duk da haka ya kawo ilimi mai yawa wanda ya cancanci yabo da jinjina a fagen hadisi. Sai a shekara ta 500 wani malami mai suna Abul Fadli Muhammadu bin Tahir Maqdisi ya zo yana ƙirga sunan na Ibn Majah a cikin jerin littattafai guda biyar wanda suka haɗu suka koma guda shida. Ya rasu a watan Ramadan shekara ta 273, yana da shekara 64, yau tsakaninmu da shi 1152. Allah ya ji kansa ya yi masa rahama.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Waɗannan malamai duka sun yi zamani makusanci, lokacin da ilimi yake tashe, hada-hadar karatu ta mamaye kowane yanki. Idan muka kalli shekarunsu, kowanne daga cikinsu za mu ga bambancinsu kaɗan ne, wasu sun gamu da wasu. Misali, al'imamul Bukhari an haife shekara ta 194, ya rasu shekara ta 256, yana da shekara 62. Muslim an haife shi shekara ta 204, ya rasu 261, yana da shekara 57. Lokacin da aka haifi Muslim, Bukhari yana da shekara 10 a duniya, ya riga rasuwa da shekara 5. Tirmizi an haife shekara ta 209, ya rasu shekara ta 279, yana da shekara 70. Lokacin da aka haifi Tirmizi, Bukhari yana da shekara 15 a duniya, Muslim kuma yana da shekara 5. Abu Dauda an haife shekara ta 202, ya rasu shekara ta 275. Lokacin da aka haifi Abu Dauda, Tirmizi yana da shekara 7 a duniya. Nasa'i an haife shekara ta 215, ya rasu shekara ta 303. Lokacin da aka haifi Nasa'i, Abu Dauda yana da shekara 13 a duniya. Ibn Majah an haife shekara ta 209, ya rasu shekara ta 273. Ibn Majah an haife shi a shekarar da aka haifi Tirmizi, ya kuma riga Tirmizi rasuwa da shekara 4, ya riga Abu Dauda rasuwa da shekara 2. Bukhari ya riga shi rasuwa da shekara 15, Muslim kuma da shekara 12, shi kuma ya riga Abu Dauda rasuwa da shekara 2. Da haka wanda ya fi kowa yawan shekaru a duniya a tsakanin waɗannan malamai guda shida shine Al'imamun Nasa'i, wanda ya shekara 88, sai Abu Dauda da ya shekara 73, sai Turmuzi da ya shekara 70, sai Ibn Majah da ya shekara 64, sai Bukhari da ya shekara 62, sai Muslim mai shekara 57. Sau muka duba anan za mu ga Muslim ya fi su yawan ƙarancin shekaru a duniya. Amma a cikin jerin wanda ya fi kowa yawan hadisai, Muslim ya fi yawan hadisai, sai al'imamul Bukhari, sai al'imamun Nasa'i, sai Abu Dauda, sai Ibn Majah, sai Tirmizi shine fi ƙarancin yawan hadisai. Amma muna magana akan waɗannan littafan nasu ne guda shida. Idan muka duba waɗannan littafai guda shida, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, su ne manyan littafai na musulunci waɗanda ake yawan kafa hujja da su a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan hadisan Bukhari ya kai 7,563, Muslim 7,457, Abu Dauda 5,274, Tirmizi 3,982, Nasa'i 5,769, Ibn Majah 4,341, wanda suka shafi dukkan ɓangarori na rayuwa. Jimla abin da suka ruwaito gaba ɗaya 34,386.
Waɗannan hadisai da suka rawaito ya zama wani gagarumin asusun ilimi wanda biliyoyin al'umman musulmi suke amfani da shi a tsawon ɗaruruwan shekaru. Haka kuma wannan yana ƙara yawan lada a cikin asusunsu na lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu, aikinsa duka ya tsaya, ya dakata, ya yanke, face abubuwa uku: wanda ya yi sadaka mai gudana, ya yi masallaci, ya yi makaranta, ya yi gidan hubusi, ya yi rijiya, ya yi gada, ya yi asibiti, ya yi gidan kula da marayu, ko gina wata cibiya ta yaɗa addinin musulunci. To wannan aikin ko da mutum ya mutu lada zai ta binsa har kabarinsa. Na biyu, mutumin da ya bar ilimin da ake amfani da shi a bayansa, wanda ya kafa makaranta ko ya wallafa littafi ya ilmantar da malamai, to kowane ilimi ne, ba sai na addini kawai ba, duk ilimin da za a amfana shi bayan mutum in ya mutu ya bar shi zai amfana ranar alkiyama. Sannan na uku, wanda ya mutu ya bar ɗa na gari wanda yake ma addu'a. Ɗa ɗin sai ya zama nagari kuma yana yi wa iyayensa addu'a. Ko bai musu addu'a ba, in yi aikin alheri sai an ba iyayensa lada. Ga wannan ya nuna mahimmancin mutum ya wa ‘ya'yansa tarbiyya su zamo masu ilimi, masu gaskiya, masu amana, masu mutunci, wanda za su yi abin kirki a ce Allah ya saka ma iyayenku da alkhairi. To ko iyayen sun mutu za su ga lada yana taruwa a cikin fayil ɗinsu na alkiyama, ba su san ta ina ladan yake zuwa ba, sai a yi musu bayani cewa ‘ya'yanku da kuka mutu kuka bari ne suke aikin alheri ko kuma ake tsakura muku wani abu daga ciki. Da haka duk wanda bai wa ɗansa tarbiyya ba sai ya yi nadama ya ciji yatsa, ina ma ya ɗora ɗansa akan tarbiyya mai kyau wanda zai amfani jama'a, ya amfani kansa, ya amfani iyayensa, ya amfani addininsa, ya amfani ƙasansa. Kun ga yanzu iyayen waɗannan malamai guda shida sun amfana da ‘ya'yansu, don gashi sun taya sun yi aikin da duk duniyar musulmi, biliyoyin musulmi suke amfana. Da haka abin da za mu ce waɗannan malamai, Allah ya saka musu da alheri ya musu rahama, kowanne tsakaninmu da shi ya haura shekara 1000, amma gashi har yau har gobe ana amfanuwa da waɗannan aiki da suka yi gagarumi ga addinin musulunci.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
A nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل